أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، bayan haka, yau abin da za mu yi magana a kansa a yau shine abubuwan da son zuciyar wasu mutane ikan jawo wasu mutane su ɗanɗana kuɗarsu. Son zuciya da bin abin da ran mutum yake so yakan sa wasu da ba su ji ba, ba su gani ba, su ɗanɗana kuɗarsu. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafinsa, Allah ya ce, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Ce Allah ya halicci rai sabuwa fil, ya aka ɗauko, aka rakota da mala'ika suka zo aka busa ma kana cikin mahaifiyarka. Wannan ran Allah ne ya ɗauko ya baka, ba kyauta ya baka ba, zai karɓi kayansa. Amma ya ce in ka bar ta da dauɗa, kai ka jawo kanka. Abin da ake buƙata ne ka wanke ta, a ce ran naka ko da yaushe cikin tsafta yake. To wannan shine aikinmu, shine mutum mu tashi mu je mu nemi ilimi, mu san yadda za mu wanke zuciyarmu, mu san yadda za mu wanke ranmu, ba mu zauna cikin duhun jahilci ya kasance mun bar rayukanmu, zuciyarmu ta yi dukun-dukun, alkhairi baya shiga ba. Idan kana aikata alkhairi, sai zuciyarka ta dinga yin kyau, tana yin fari, alkhairi yana shiga. Idan kana aikata mummunan aiki, zuciyarka sai ta dinga yin baki, ana ɗasa mata baki har ta yi baki ƙirin, kuma alkhairi ba zai shiga ba. Don haka wannan ran da Allah ya ɗora mana a jikinmu, ya ba mu aro, to yana da abubuwa guda biyu. Yana son jin daɗi, kuma ranka yana son, baya son raɗaɗi, baya son abin da zai dame shi. Da haka Allah aka halarci zuciya akan ta so abin da ta so wanda yake kyautata mata, ta kuma ƙi wanda yake munana mata. To sai Allah ya sanya mana jarabawa. Wannan abin da kake so ka ji daɗin sha'awarka, to ya kasance sha'awar nan taka ka sauke ta ne a abin da Allah yake so.
ba abin da Allah baya so. Sha'awarka ka soke ta akan abin da Allah yake so, ba abin da Allah baya so. Sha'awar nan taka, idan saduwa kake buƙata, to ba ta hanyar zina ba, a'a, sai ka je ka sadu da matarka ta halaliya. Abin da za ka ci halal ne, ba haram ba. Ya kasance sha'awarka kana biya wa kanka buƙata ne da halal, ba da haram ba. Don haka to ka dace. Amma in kana biya wa kanka buƙata ne da haram, duk abin da ka ga dama, ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka ci mutuncin wannan, sha'awarka ce, to za ka je ka samu mummunan sakamako a ranar gobe kiyama. Shi kuma raɗaɗi, ba ka son takura. Idan aka yi ma abin da ba ka so, to wannan fushin sai shari'a ta ce kar ka huce a kan wanda kake fushi da shi. A ka huce don Allah baka lada, ka yi haƙuri, ka danne, ka danni zuciyarka. In baka danne zuciyarka ba, ka je ka aiwatar da wannan fushin, to sai ka je ka jawo wa kanka ɗaukar fansar da baka shirya ba. Sai ka je ka yi wa mutum kan kara hima ya kuma yi mana itace. Da haka in ka zama mai haƙuri, to wannan mutumin da ya cuce ka kai haƙuri, to har abada ba zai ƙara cutar ka ba, saboda yana jin kunyarka, ya san kai kaimar, amma ya haƙuri. To ko da yaushe duk lokacin da ya ganka sai ya tuno kuma ya ji kunyarka. Amma duk lokacin da mutum ya tanka ma ka tanka mar, to ka zama abokinsa yanzu, daidai kuke da shi komai mukaminka. Hisa ko a siyasa sai ya ga mutum ya tsokane ka a matsayinka na babba, in ka biye mar ka kai kurkuku, sai ka je ka ɗauka ka ma baka sani. To akwai aya a cikin Alƙur'ani guda biyu da Allah yake cewa a cikin Suratul Nazi'at: fa amma man ɗaga, wanda ya ɗagawa, ya biye wa sarransa, abinda aka yi ma ba daidai ba, sai ka ce sai ka ɗau mataki, ka je kai ɗagawa, ka ci mutuncin mutum, ko ka zubar mar da jini, ko ka wulaƙanta shi, ko ka taɓa dukiyarsa. Sai Allah ya ce wa atharal hayatud duniya, ka fifita rayuwar duniya. Saboda yanzu in na ɗauki makami ne kanka, to daidai yake ɗin ce ba na tunanin za a rama maka, na fi ƙarfinka. To lahira ma ka manta da ita, baka san cewa a lahira kuma baka fi ƙarfinsa ba, Allah zai saka masa. To wanda ya ɗagawa kuma ya fifita rayuwar duniya, da haka shi komai ba zai bari sai an je gobe kiyama, ba zai haƙuri ba. To zai ka je ka jawo kanka, ka jawo wanda bai ji ba bai gani ba. To fa innal jahima hiya al ma'awa. Fa amma man khafa maqama rabbih, wanda kuma ya ji tsoron komawa ga Allah. Idan ka tahi zaka ciwo, sai ka tuno cewa za a koma ga Allah. In ka tahi zaka yi wani abu, sai ka tuno za a koma ga Allah. Sai ka saurara, saboda baka san in an koma ga Allah ɗinnan ya za abin zai wakana ba. Sai kai haƙuri, ranar gobe kiyama in kai ne da haƙƙi, sai Allah ya kwata ma haƙƙinka. Wana hannafsa anil hawa, ka hana kanka san zuciyarka, ka hana kanka san zuciya. To fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ita ce makoma. To kaga ɗagawa Ba ta da rana kenan, tunda jahannama ce makoma. Tsoron Allah da bi a hankali da bi a sannu shine yake da rana, tunda aljanna ita ce makoma. Abinda nake so mu fahimta shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, imin wasiya amma ka takaita. Sai ya ce masa, kar kai fushi. Sai ya maimaita ya ce, ƙare min wasiya, ya ce kar kai fushi. Sai ya ƙara maimaita ya ce, ƙare min wasiya, ya ce kar kai fushi. Sai ya fahimci cewa ai in fushi, a cikin fushi duk wani sharri za a iya aikata shi cikin fushi. Da haka in mutane suka ƙaurace wa fushi to za su zauna lafiya, saboda za su kauce wa kansu ɗaukar fansa. Duk wani ɗaukar fansa ba za ka kawo shi ba, ba zai zo ba, saboda an yi haƙuri. Amma an ba haƙuri ba, ana tattare da wayannan abubuwa. To shaiɗan ya san cewa zunubi tsakanin bawa da Ubangiji wannan kumfa ne, komin yawansa bushewa yake, Allah zai gafarta shi, Allah baya riko. Da haka ne aka yi mana tanadin abubuwa. Yanzu in kai sallah, in kai alwala, in kai alwala, to in ka wanke hannunka, duk zunubin da ka aikata da hannunka Allah ya gafarta maka. Idan kai kurkure baki, duk abin da ka faɗa na zunubi wanda tsakanin kai da Ubangiji ne, Allah ya gafarta maka. Idan ka wanke fuskarka, duk abin da ka gani wanda Allah baya so, Allah ya gafarta maka. In ka wanke kafarka ma, kafin kai alwalan nan an gama gafarta maka tsaf. Sannan ka taho masallaci, in ka taka, in akwai hauran zunubin da ba a gafarta maka ba, in ka taka kafa ɗaya ta hagun sai akan kare ma zunubi. In ka taka kafa dama sai a ɗaga ma daraja. Har ka zo masallaci ana haka. In ka zo masallaci ka zauna kake jiran sallah, mala'iku su ne maka, suna nema ma gafara. Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka yafe mar. Jiran sallah kake yi. Abin da hedan ya hana mu shine mutum ba zai tsaya ya jira sallah a zo a yi sallah ba, gani yake bata lokaci ne, gware je ya ta hirarsa, in an tada sallah ya shigo masallaci. Sannan idan ka yi sallar kuma duk zunubinka an gafarta maka, tsakanin asuba da azahar abin da kai an gafarta maka, tsakanin azahar da la'asar abin da kai an gafarta maka, tsakanin magariba da la'asar abin da kai an gafarta maka, tsakanin magariba da isha abin da kai an gafarta maka, tsakanin isha da asuba duk abin da kai an gafarta maka tsakanin kai da Ubangiji. Idan wannan sallar ma bata gafarta ma zunubi ba, sai Annabi ya ce tsakanin juma'a da juma'a kankarar zunubi ne. In dai ka samu juma'a ta wancan sati, wannan sati in ka samu, to zunubin ka an kankare maka shi. Sannan idan zunubin ma ba ku rabu da shi ba, tsakanin Ramadana da Ramadana kankarar zunubi ne na shekara guda, duk da kai an gafarta maka. Zunubin naka ya riƙa, alwala bata kankare shi ba, sallah bata kankare shi ba, juma'a bata kankare shi ba, to Ramadana ya kankare maka shi. In wannan ma bai kankaru ba, tsakanin umara da umara kankarar zunubi ne, tsakanin hajji da hajji kankarar zunubi ne, ga azumin Arfa, ga sadaka. Allah ya yi takidin ayyukan da Za ka dinga yi wanda zunubi tsakanin kai da shi ba zai zauna ba. To shaiɗan ya fuskanci cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba so ike i ƙona mu ba a cikin wutar jahannama, so ike i mana gafara. To amma kuma sai gano cewa akwai haƙƙi bayan haƙƙin Allah, akwai haƙƙin zamantakewa. Da haka sai shaiɗan, Annabi sallallahu alaihi ya ce shaiɗan ya gane cewa musulmi ba su bauta masa ba. To amma sai i gano lagonsu shine fitta harishi bainahuma, shine ya ruruta wutar rikici, ya ruruta wutar rikici ta zo tafi ƙarfin jama'a. Yayin sati da ya wuce an je an yi rigima tsakanin Hausawa da kuma Fulani a wajejen 'Yan Kunama. Aka ce an kashe mutum biyu Hausawa, amma mutum 10 aka kashe Fulani. Mutum biyu Hausawa aka kashe, mutum 10 Fulani. Hausawan suna ganin ai su sun ci galaba, sun ci galaba mutum 10 nan. Da ranar Litinin, amin, ranar Talata, wanda wani a 'Yan Kunama da yake gaya mu cewa akwai wanda ana zuwa aka bunka mar wuta, ba a san da yaro a cikin ɗakin ba, aka bunka wa bukkar wuta gaba ɗaya, yaron ya ƙone. To hukuma tun daga jiha da wane ne da sifika da wane ne da kwamishinan 'yan sanda duk suka zo. Aka ce ya kamata a tsaye da wannan rigima. Ita rigima fa ba in ta taso fa ba ta tsayuwa. Aka zo aka ce ran Litinin aka zo aka ce ya kamata a kafa kwamiti wanda za su zagaya su dinga bi garuruwa suna jan hankalin mutane, ana wayar mutane kai, su Fulani banda ɗaukar fansa, ai haƙuri, su Kanawa bai kamata ba ka je ka samu mutum kai ta kashe shi kaman dabba, ka ɗaure bayansa nan ka yanka shi. Aka kafa wannan kwamiti, ni ina cikin kwamitin. Ranar Talata muka je mu 'Yan Kunama, muka je Harɓa Tsohuwa. Ranar Laraba muka je Taraya da Harɓa Sabuwa. Yanzu jiya ran ɗan Alhamis muka je garin Gemu, muka je Garado. Muna bi, muna nuna mutane banda ɗaukar doka a hannu, sannan banda ɗaukar fansa. To amma kuma jiya ƙarfe 2n dare, jiya wasu daga can garuruwan ma suke bugo mu. Ji kaga malam, jiya kun taho gamin magariba muka taho, don ina zuwa nan gari, ina zuwa gida ana sallar magariba. Muna zuwa sallar magariba ne. Kaga ba a tsakanin barowa gurin da abin da ya faru ba a daɗe ba. Sai aka ce kuma Fulanin sun zo sun ɗauki fansar. Jama'a na ake gama wajen mutum 11 an ƙone garin, kuma an kashe mutum 11. Amma ta suke cewa banda mata, su Fulanin banda mata, banda ƙananan yara, iya manya suka kashe. Mu kuma Hausawa ma da muka je kowa kashewa suka yi. Hausawan kowa, yaro ma yana cikin bukka aka bunka bukkar wuta ya ƙone. Kuma ka kashe mutum kuma ka binne shi, ai ka samar yayin shinkafa ka bunka mar wuta. Kai ba ci za ka yi ba. Ba a azaba da wuta sai ubangijin wuta. Ɗan abin.
Ɗayan abin da ya faro, saboda an ɗauka ma kayanka, sata ce ta jawo asarar rayuka mutum 23. Asarar rayuka mutum 23. Ranar Talata da muka je sakatariya, a lokacin ciyaman ya kira su su wajen mutum 10 waɗanda aka kashe musu 'yan uwan, aka ba su shinkafa da kuɗaɗe don a rarrahe su. To amma ɗan fa ya samu fa ya rura wutar fa, ba san iyakarta ba. Mutanen da suke garuruwan gaba ɗaya, kowanne mutanen da suke garuruwan, kowanne yanzu baya cikin kwanciyar hankali. Kowa baya cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda ga abin da ya faru. Wani mutum suna rigima da ɗan uwansa su su biyu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, sai suke zagi in zaga, wani jijiyar wuyansa ta tashi, ya hau dokin zuciya. Sai Annabi ya ce a gefe guda, ya ce, ni na san kalmar da inda zai faɗa da komai ya wuce. Inda zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, komai zai wuce. Sai wani ya laɓaɓo ya ce, ka ce a'udhu billahi. Sai ce, heɗan kame da ni? Wato ma heɗan kame da ni kenan. Sai rigimar ta koma kansa, saboda ya ba wa fushi damar ya yi abin da ya ga dama da shi. To yanzu wannan mutumin da aka yi wa sata, abin ya kai ga an kashe mutum 12, kuma yanzu an ƙara da mutum 11. Dukiyoyi da awakin da cikin dare aka bunka wuta, ba san asarar dukiyar nawa aka yi ba. Su ma shanunsu can ba san asarar da suka yi ba. A kan wai sai ka aiwatar da abin da ka ga dama. Da haka mai hankali, mai dabara shine wanda idan ba ka san abu to ba za ka yi wa kowa ba. Ya za a yi ba na son a kashe ni kuma na kashe? Ya za a yi ba na so a zubar min da jini kuma na zubar? Annabi ya ce duk abin da ka san ba ka so kar ka yi wa ɗan uwanka. Tun da kai ba ka yi haƙuri ba, to shi ma mai wa shi ma ba shi da haƙurin. Kaga he mu cika rayuwarmu da ɗaukar fansa. Kaga zama lafiya sai mana ƙaranci kenan. Wani mutum, Annabi sallallahu alaihi yana zaune, ga wani ya ci kuma ɗan uwansa, ya ci kuma wani, ya ce, ya Rasulullahi, wannan ya kashe min ɗan uwa. Ce, kai ka kashe ni? Ya ce, eh, ni na kashe ni. To ko ka biya diya ko a kashe ka. Ya ce, ya Rasulullahi, dai a kashe ni, saboda ni ba ni da dangin da za su biya min kuɗin diyan nan. Sai Annabi ce, to gaya min ya me yasa ka kashe? Ya ce, ni da hi ɓallo ta muka je, itace muka je. Muna zance, muna zance, a wata ruwayar ma na gano ice zan ɓallo, shi kuma ya tafi zai je ɓalle. He na kai margatari kawai, he ya suɓuce, he na kwaɗa mara aka, he ya mutu. A ɗan abin da bai kai ya kawo ya kai ɗan adam. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka nuna wa ɗan uwanka makami. Duk abin da za ka yi, duk rigimar da za ku yi mutum, kar ka nuna mar makami. Domin baka sani ba, hehe ɗan ya tankwaɓa hannunka ka je ka Ka hallaka shi kuma baka kai ba hallaka shi kaso ba, amma ya ɗan ya tankwaɓi hannunka, sai ƙaramar rigima ta zama babba. Don haka rahin ilimi yana cutar mu. Rahin ilimi yana cutar mu. Ta wani yake cewa shi bai taɓa zuwa, yake gaya yake cewa shi bai taɓa zuwa police station ba. Ya ce to me zai kai? Shi ba zai yi abin da za a kai ba. Kuma duk wanda imar sai ya bashi da Allah. Shi ba ya je ba, shi ba a rigima da shi. Shi ba zai ma abin da ba ka so ba, ba za ka kai ƙara ba. Kuma in kai mara abin da za ka yi ƙara, ya haƙuri ya ƙyale ka. To da haka bayan Allah, yanzu in ka kalla jiya muna Garado, dagacin Garado abin da yake gaya mana, ba sa cikin kwanciyar hankali. Haka garin Gemu, haka Gululu da sauransu, ba sa cikin kwanciyar hankali. To kuma yanzu gashi yau ɗin abin da ya faru, kuma rashin kwanciyar hankalin ya zo. Mutane ne suka zo a mota, suka yi abin da suka yi, suka yi tafiya su ba a kama ko ɗaya ba. To ya za a yi a ce saboda biyan buƙata, saboda rahin haƙurinka ya jawo asarar rayuka, ka je ka taɓa abin da ka tsokano rigimar kuma ta zama babba. Yanzu ku duba ku ganin irin yaƙin da aka yi tsakanin musulmi da musulmai, kashe Usman bin Affan radiyallahu anhu da aka kashe shi. Bayan an kashe shi, an kashe musulmi a kan kisan nasa, musulmi sun kashe junansu wajen 50,000 ko sama da haka a kan kashe shi. Saboda kai baka san yayin da wannan fushin naka ka ƙi yadda ka haƙura, to yayin da ka huce a kan mutumin da ya fi ƙarfinka, shi ma ka huce a kan marar haƙuri, to hi kuma in yi maka rahin haƙurin nasa shi ma, to kai kuma ya ce kai ma ya ka sake ramawa. Sai ga kuma kun zo kun jawo mana mu ma nan muna, mutum yana bacci yana farki, kana bacci aka bunka wa gari wuta, to ina zaka? In kuma kana fitowa a harbe ka. Don haka don Allah, bayan Allah, mu dinga sarrafa kanmu, mu dinga amfani da hankalinmu yayin da muka yi fushi. Yayin da muka yi fushi, mu dinga sanin me muke yi. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai maganin laƙanin fushi. Duk abin da ya fusata ka, to in a tsaye kake ka zauna, shikenan. In kuma a zaunan kake, kai alwala ko kai kwanciyarka. To amma duk lokacin da aka ce duk abin da aka yi maka ba za ka yi haƙuri ba, to kana nan za ka je ka jawo mutane kuma abin da za su zo hankalinsu ya tashi. Don haka ya kamata a ce a zamantakewar mu ta musulmai, babu yadda za a yi kaga mutane da sanduna sun tafi gidan wani za su dake shi ko me ya musu, su yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san waye matsiyaci? Suka ce, ya Rasulullahi, wanda bai da kokobo. Ya ce ba wannan ba ne, shi ne mutumin da zai zo ranar lahira ya zubar da jinin wannan, ya ci mutuncin wannan, ya wulaƙanta wannan, ya taɓa kayan wannan, ka ci kuɗin wannan, ka tattara bahi a kanka, ga kuma kai ne mai yawan sallah. Duk sallar nan takan aka je aka gwada ta, ga hi sallah ta yi, aljanna zaka. To amma sai a zo sai a ce ka zubar wa wancan jini, ka same shi da kokara, kun je kun faffasa mar kai, sai a ebo kuma jini tsada ce, ba abin da yake da tsada a lahira sai jini. Sai a ebo ladan da kai na sallah da azumi da komai sai a danka masa.
Wataƙila wannan mutumin inda ba dan ka cuce shi a duniya ba, ba zai shiga aljanna ba. Amma kai mar sallah, kai mar azumi, kai mar zakka, ɗan gata, ana zuwa a ebi ladansa, ladanka a bashi ya tafi aljanna. Kaga duk wannan kurarin naka na banza kenan, bai ma rana ba. Duk wannan fiffiƙewar da kake yi, an taɓa ka ba za ka yi haƙuri ba, bai ma rana ba. Sannan a wannan ma ya zo a ce ai ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, ka ci zarafinsa, shi ma ebi ladan a bashi. To ladan naka ma ya ƙare kuma ba a gama biyan bashi. Sai a ce to kai wanda ka zubar wa jini, sai a ce to kai baka da ladan ma da za ka biyan bashi. To a ebo zunubin waɗannan da kai wa wannan abun a duniya, a ebo zunubinsu a baka. Kuma da a duniya ka da ke su, ka da ki banza, amma tara ta banza ka biya, bai yafe ma ba, saboda kana da kuɗi, an kai ƙarar ma ka je ka fito da kanka. Kai a duniya ka daki banza, amma a lahira sai Allah nuna ma ba banza ka daka ba. Da haka duk abin da za mu yi kenan. Daga ƙarshe, wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ita kwanansa 83 a duniya. Ranar da aka yi hajjin bankwana, ya ce a tattaro mutane. Aka tattaro mutane. Ya ce yau wace rana ce? Suka ce yau ranar sallah ce. Ya ce to ku ji, daga yau jini na ɗan uwanka musulmi haramun ne ka zubar mara. Daga yau mutuncin ɗan uwanka musulmi haramun ne. Daga yau taɓa dukiyar ɗan uwanka musulmi haramun ne. Da haka kuma kar a ɗau doka da hannu. Duk abin da mutum ya yi maka, akwai kotunan nan guda biyu. In ta duniya ba a yi ma adalci ba, akwai ta lahira. Da haka kuma kar kai gaggawa ka ce ba sai an je ta lahiran ba, za ka ɗauka da kanka, sai ciko ya biyo buhiya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Duk wanda yake nema ya tada hankalinmu, Ubangiji Allah ka shirya mana shi. Wannan rikici da ya faru, Ubangiji Allah ka kwantar mana da wannan rikici. Wayannan da aka kashe, mutum 11 da aka kashe, to Allah ya ji kansu da rahama. Wayanda suka yi aikin, muna roƙon Allah ya shirya mana su. Ubangiji ka kare mu daga sharrin masu sharri, sharrin mutum da aljan, muna roƙon Allah ya kare mu. Tsautsayi da asara, muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu. Allah ka kiyaye mana dukiyoyinmu. Allah ka kare mana mutuncinmu. Allah ka kare mana jininmu. Allah ka kare mana imaninmu. Allah ka ba mu zama lafiya. Duk wanda yake neman mu da tashin hankali, Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrinsa. Ubangiji Allah ka ba mu imani da zama lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.